Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na barki lafiya. Ma'azam ya kashe wayarsa, bai saurari kiran da Maryam take masa ba. Ma'azam, Ma'azam, tsaya ka ji abin da nake so in gaya maka. Ma'azam bai saurare ta ba, tuni ya daɗe da kashe wayarsa. Maryam ta faɗa kan gado tana faɗin, "Na shiga uku." To, daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Duk yadda Maryam ta ɗauki lamarin Ishak, to al'amarin ya sha kan tunaninta. Domin kuwa washe gari sai ga 'yan gidan su Ishak da kaya niki-niki, wai sun zo da lefen Maryam. Babban abin da yake baiwa Maryam mamaki shine irin iko da Ishak yake nuna mata daga dara sun yi yawa. Jiya suka yi waya da Ishak ɗin, amma bai mata maganar kawo lefen ba. Maryam tana jin lokacin da Amma ta ɗaga waya tana kiran Anta Asma'u. Tana faɗa ma Anta Asma'u ga masu kawo lefen Maryam sun zo. Don Allah ta yi ƙoƙari ta zo kuma ta taho da abin da za a ba su. Domin ita san bata san da maganar kawo lefen ba, sai ganin su kawai ta yi sun shigo wai sun kawo lefe. Bayan sun gama waya da Anti Asma'u, ta kira Baba Safiya, sannan ta katse wayar. Maryam tana jin lokacin da Amma ta je tana ba su haƙuri, tana cewa su yi haƙuri, san ba su san da zuwan nasu ba. Tana jiyo lokacin da ɗaya daga cikinsu take cewa su kansu ba su san za a kawo lefen yau ba. Matar ta ci gaba da bai ma Amma labari tana cewa shi ne ya kirawo ‘yar wajena ya ce ta je ta sami matarsa, yau yake so a kawo lefe, ta je ta same ta su shiga kasuwa. Amma ta ce, "To, ikon Allah, ai da ya bi a hankali. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi." Dukkaninsu suka amsa da amin. Tana jin ɗaya daga cikinsu tana cewa, "Ni ai na santa, ita ce bata sanni ba. Ni ce matar babban yayansu." A daidai wannan lokaci Maryam ta sake ɗaukan wayarta, inda ta ci gaba da neman layin Ma'azam. Duk da cewa Maryam ɗin a cikin zuciyarta ta haƙiƙance ba lallai ne ta sami wayar Ma'azam ɗin ba. Domin kuwa tun da garin Allah ya waye take kiran layukan nasa ba ta same shi ba, haka kuma jiya da daddare ta ta famar kiran layin nasa. Tun wayar tana shiga har ma ta daina samun layin. Dukkanin wayoyin Ma'azam da Maryam take kira ba ta samun koda guda ɗaya. Haka kuma idan Maryam ta kira wayar Khalil, Hajara mai reno ce take ɗagawa. Daga baya ne sai dabara ta faɗo wa Maryam, inda ta ɗan yi tsaki a fili ta ce, "Da na sani da ma haka ne tintini, da ban baiwa kaina wahala ba." Maryam ta soma kiran wayar Atiku direba. Bayan sun gama gaisawa, Maryam ta soma tambayarsa mai gidan nasa, ya ce mata, "Hajiya, kin manta ne? Ai yau ne tafiyarsu, ina kyautata zaton yanzu sun jima da sauka ma. Domin kuwa jirgin su tun asuba ya tashi." Maryam bata iya ce ma Atiku komai ba, illa dai kawai da ta kashe wayarta. Kan gadonta ta faɗa ta ƙudindine domin wai zazzaɓi ne yake damunta. Kamar da wasa wani zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe Maryam. Kawo yanzu dai Maryam ta riga ta gama tabbatarwa lallai ƙaddararta wani ne zai zama mijinta a karo na biyu. Zantukan Ishak Maina na gadara ne suka fara faɗowa Maryam a cikin zuciyarta, haka Maryam ta ci gaba da tuna irin zantukansa. Maryam ta ci gaba da tambayar kanta lallai, shin ta yaya za ta iya zama da mutum mai irin wannan halin bayan ta riga ta saba zama da masoyin mijinta? Mijinta wanda yake santa, mai ƙaunarta, mai shagwaɓata a ko da yaushe kuma mai biyewa shagwaɓarta.
Shin ta yaya za ta je ta zauna hannun wanda take ganin ma ba son ta yake yi ba, kamar ma ya fi son matarsa? A fili Maryam ta ce, duk abin da za a yi sai dai a yi, amma ba zan taɓa auren mijin wata ba. San Maryam ba ta san iya adadin lokacin da wannan baƙi suka ɗauka a cikin gidan nasu ba, domin ta riga ta faɗa duniyar tunani. Ta dai tsinkayo muryar Anti Asama'u tana cewa, ku gaida gida, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Anti Asama'u da Baba Safiya ne suke sallama da waɗannan baƙi. Sai a lokacin Maryam ta fito daga ɗakinta, inda ta nufi ɗakin Amma da sauri. Daidai ƙofar ɗakin Amma, Maryam ta bi akwatunan da kallo masu ruwan hoda. Maryam ta dubi akwatunan tare da taɓe baki take cewa, ni gaskiya wuce gona da irin da Ishak yake yi ɗinnan yana matuƙar bani mamaki. A gaskiya Amma, na fara zargin irin wannan gaggawar da yake yi. A gaskiya Amma, wannan gaggawar da yake yi ta sa na fara zarginsa. Hakika ya kamata sai mun yi bincike a kansa sosai, kuma ba zan taɓa yarda na aure shi ba har sai mun yi gwajin jini. Amma ta dubi Maryam tare da ce mata, kinga ni fita ki bani guri, ba ni da lokacin waɗannan zantukan naki. Anti Asama'u ta shige tana faɗin amarsu, dama yanzu nake shirin in je in lalubo ki ki zo mu sha kallo. Maryam ta yi tsaki tare da faɗin, menene baƙona a nan wanda zan kalla har ya burge ni? Na san kin san babu wani abu da zan kalla a nan ya burge ni, ko kuma wanda ba ni da kuɗin sayansa ko wanda ba ni da shi. Anti Asma'u ta ce mata, amma dai kin san akwai sabon zubi ko? Don haka sai ki duba, na san ba za ki rasa abin da zai burge ki ba. Maryam ta dubi Anti Asma'u tare da faɗin, Anti, wannan ba matsala ta ba ce. Matsala ta shine kawai ya zo a yi gwajin jini, domin ni ban yarda da shi ba kwata-kwata. Haka kawai mutum sai wata gaggawa yake yi, gaskiya ban yarda ba, ba zan taɓa sa kaina a matsala ba. Amma ta miƙe tare da faɗin, ni na yi nan, ina da abin yi. Ganin tashin da Amma ta ne ya sanya Anti Asma'u ta fahimci wani abu a cikin al'amarin. Anti Asma'u ta dubi Maryam tare da faɗin, Maryam, zo mu je ɗakin ki. Anti Asma'u ta wuce gaba, Maryam tana biye da ita a baya tana rangaji. Suka shiga ɗaki suka zauna a bakin gado. Anti Asma'u ta dubi Maryam ta ce mata, Maryam, shawara zan baki. Maryam, ina baki shawara, kar ki yi abin da zaki fusata Amma a cikin wannan al'amarin. Domin kin ga dai yadda Amma take ta kauce ma hakan, ke kuma na ga sai maganganu kike yi. Ina mai baki shawara, addu'a kawai ya kamata ki yi. Dan na tabbata a cikin wannan lamari addu'a ita kaɗai ce mafita. Maryam ta dube ta, wace irin addu'a kike so in yi? Allah ya sa in koma gidan mijina ko kuma Allah ya sa in auri Ishak? Wani murmushi Asama'u ta yi ta dubi Maryam ta ce mata, ai bakin alƙalami ya bushe. Daga rabuwarku da mai gidanki kawo yanzu, wani irin roƙo ne ba a yi miki ba, wani irin haƙuri ne ba a baki ba kan ki koma gidan mijinki? Amma san Maryam, duk da bakin da mutane suke baki kika guji hakan. A yanzu kawai abin da zaki yi addu'a zaki wannan auren naki. Allah ya sa ya zamo miki alkhairi, Allah ya sa shi ne mafita a gare ki. Kuma ki yi addu'a Allah ya sa mai kula ne kamar Mu'azzam. Kuka Maryam ta so mai yi tare da faɗin, na san ma ba mai kula ba ne, yana da mata fa, gashi da gadara da nuna isa da izza a tare da shi. Shi komai nasa sai riƙa nuna isa-isa, ba mu da shi zai turo lefe ba fa, min yi waya bai gaya min ba. Ko sadaki ma da ya tambaye ni ce masa na yi ya tambayi wanda suka ce masa sun bashi ne, su za su yanke masa sadaki, amma kawai sai gaban kansa ya turo da kuɗi. Anti, ni mutumin nan ma fa na gaya masa ba na son sa, amma har wani kushe Ma'azam yake yi saboda samun guri. Tunda na riga na gaya masa, na bi da shi ta lalama ya ƙi ji, tabbas zan gaya masa idan har ya kuskure ya aure ni, to tabbas zai yi nadama. Cikin kuka Maryam ta dubi Anti Asma'u tana ce mata, na tabbatar miki Anti Asma'u zai tafka nadama. Anti Asma'u ta ce mata, wannan tsakaninku ne, amma dai ni shawarar da nake baki, kada ki kuskura ki ɓata ran iyayenki akan wannan maganar. Idan shi ne ya yi ra'ayi a karan kansa ya janye, wannan kuma wata magana ce ta daban.
Maryam ta ce zan kuwa nuna masa cewa gadararsa babu inda za ta kai shi, kuma sai ya zo da kansa ya ce ya fasa. Anti Asama'u ta ce wannan tsakaninku, yaya Ma'azam fa? Maryam ta sake yin raura da ido ta ce sun yi tafiya. Sun je ganin likita, dama duk bayan wata 3 muke zuwa. Wannan karan ma dan bai je da wuri ba ne. Anti Asama'u ta ce Allah ya dawo da su lafiya, na san dai suna garin za a yi bikin ku. Maryam ta ce shi ma Ma'azam ɗin ai matuƙar bani haushi. Wai har da wani turo min kuɗi wai ga gudunmawar sanan. Cikin mamaki Anti Asama'u ta tambaye ta, haba, dan Allah, har nawa? Maryam ta ce mata oho, ni ba ma duba alert ɗin ba. A lokacin ne Anti Asama'u ta ɗauki wayar Maryam tana dubawa tare da tambayarta a babbar wayar ne ko kuwa a ƙaramar. Maryam dai bata tanka ma Anti Asama'u ba, haka Anti Asama'u ta ci gaba da bibiyar saƙonnin da suka shigo cikin wayar. Cikin mamaki Anti Asama'u take cewa, amma dai Ma'azam ya san nawa ya turo kuwa, yana kuma cikin hankalinsa? A daidai lokacin Maryam ta miƙe tana faɗin, don Allah anti karki faɗa min, ba na so in ji, ni mayar masa da kayansa zan yi. Anti Asma'u ta ce mata a kan me, in ba kya so ki bamu, amma babu wani mayar masa da zaki. Lallai Maryam kin manta da cewa kina da sayayya a gabanki, kar ki manta, auren farko ne iyaye ke yi wa mutum sayayya, amma aure na biyu sai dai ya yi makanshi. Maryam ta dubi Anti Asama'u ta yi wata ‘yar dariyar takaici, sannan ta ce mata, ni fa kuna bani mamaki. Idan na ga yadda kuke kukewa akan wannan maganar auren. Asama'u ta ce mata ni kuma na fi mamakinki idan na kalle ki na ga yadda kike ɗaukan abin a matsayin fira ko kuma raha ko ba'a. Miƙewa Asama'u ta yi tana faɗin bari ma na faɗa wa amma domin su gane cewa Ma'azam babu ruwansa. Ba shi da wani laifi a matakin ƙin yin aurenki. Maryam ta biyo ta tana faɗin ni ban ce ki faɗa mata ba. Asama'u ta ce mama ko kin san Ma'azam ya turo wa Maryam gudunmawar kuɗi masu yawa? Amma ta ce da Asama'u a'a, ni dai na ji dai yanzu kina faɗa. Asama'u ta ce to ya turo mata kuɗi kuma ta ce mayar masa za ta yi. Ni kuma na ce mata ita da take da sayayya mai yawa a gabanta ya kamata ta yi amfani da kuɗin. Cikin fishi Maryam ta ce da Asama'u amma ni na faɗa miki cewa ba ni da kuɗin da zan yi sayayya ko kuma zan sayi duk wani abu da nake da buƙata idan ina da ra'ayi. Anti Asama'u ta ce mata ki haƙuri, ba ki kika faɗa min ba, amma dai na san aikogi bai ƙi daɗi ba. Maryam ta figi hijabinta wanda yake rataye a kan igiya, ta sanya ta shuri takalmanta ta nufi hanyar fita waje, tana faɗin, nasa kuɗin ne ba na so kuma auren ma ban ga yiwuwarsa ba tunda ba na ra'ayi. Maryam ta fice abinta cikin fishi. A lokacin ne amma ta dubi Anti Asama'u ta ce mata kin ji ko maman Abba. Auren ne ba ta da ra'ayi har da muna cewa shi ke ziga ta. Anti Asama'u ta ce aiko dai babu ruwansa bawan Allah, gashi har da gudunmawarsa mai yawa. Amma ta ce to wai ina ta nufa da ta fita. Asama'u ta yi dariya tare da faɗin za ta dawo. Haushi take ji saboda na faɗa miki ya turo mata da gudunmawar kuɗi. Kuma dama na riske ta tana jin haushin ya yi tafiya baya ƙasar. Amma ta ce ta ƙaraci tsiyarta, aure dai babu fashi. Maryam kuwa tunda ta fita kai tsaye gidan Baba Bala ta nufa, ranta a zafafe cikin ɓacin rai. Saboda tsananin ɓacin rai har gefen kan Maryam yana yi mata ciwo. Tana zuwa gidan Baba Bala tana shiga soro ta haɗu da Baba Bala. Ta durƙusa ta gaishe shi, Baba Bala ya ce mata, Maryam ke ce tafe yanzu? Ta ce masa eh baba, dama gurinka na zo. Baba Bala ya ce da Maryam to shiga gidan ina zuwa, wani ne ke sallama da ni a waje, zan dawo yanzu nan. Maryam ta shiga gidan Baba Safiya bata dawo ba sai Sakina ce a gidan. Kai tsaye ɗakin Baba Safiya ta shiga ta zauna, Sakina ta kawo mata ruwa ta zo ta gaida ta. Maryam ta tambayi Sakina, babar bata iso ba ne? Sakina ta amsa mata eh bata dawo ba, ita ma can gidanku ta tafi. Maryam ta ce mata to ina jin dai ta shiga wani gidan kenan, amma ta baro gidan tun ɗazu.
Duk da Maryam tana cikin wani hali, amma ta tsirawa Sakina ido. Tunaninta kawai shine yaushe Sakina suka fara soyayya da Yaya Faruku, ko dai haɗa su aka yi. Wata zuciyar ta yanke ma Maryam shawara cewa kai bari dai ta tambaya. Maryam ta dubi Sakina tare da faɗin, "Wani in tambaye ki mana, Sakina." Sakina ta amsa mata, "To, ina jinki, anti." Maryam ta tambayi Sakina, "Wai da gaske ne zaki auri Yaya Faruku?" Cikin mamaki Sakina ta dubi Maryam ɗin, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin jin kunya. "Eh, da gaske ne mana." Marmashi Maryam ta yi ta ce mata, "Shi ya zo ya ce yana son ki ko kuma yaya abin yake? Kar ki ga ina tambayar ki, ki zata wani abu ne. Na ga ban taɓa jin maganar ba ne, sai kawai zancen aure da na ji." Marmishi Sakina ta yi tare da faɗin, "Ai anti, lokacin da zancen ya fito a lokacin ne ya furta. Amma ni ya daɗe da gaya min, ya ce min mu bar maganar har sai ya gama karatu. A wannan lokaci ne Yaya Faruku ya ce da ni kada in ci gaba da tsayawa da kowa, ni kuma shine na daina sauraron kowa." Maryam ta yi dariya cikin jin daɗi, "To Allah ya sanya alkhairi." Suna cikin haka ne suka ji sallamar Baba Safiya. Baba Safiya ta ce, "A'a, Hajiya Maryam, nan kika yo?" Ta ce mata, "Eh, na zo gurin baba ne." Baba Safiya ta ce, "Eh, na gan shi a waje shi da sirkin naki, wan angon naki." Wani mummunan haɗari Maryam ta yi tare da taɓe baki ta ce, "Ni fa baba ba na san shi, ni na yarda zan koma gidan Ma'azam. Na amince ko gobe ne a ɗaura mana aure ni da shi." Baba Safiya ta ce, "Babbar magana. To, bari dai baban naku ya shigo, amma dai na ga kamar kin makara." Muna ƙara baiwa ma'abota sauraron wannan littafi haƙuri kasancewar shiru da aka ji na ɗan wani lokaci. Hakan ya biyo baya ne sakamakon wasu dalilai. Muna matuƙar godiya da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.